Tsaya ne inda muka ce cikin farin ciki Isha ta saki dariya tare da karɓar kwalbar hannun Lilo ta kurɓa ta ce, "Dukkan godiya ta tabbata gare ki Zee baby." Dukkaninsu suka sheƙe da dariya sannan suka ɗunguma zuwa falon. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A hankali Nisa ta fara buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi. Haka zalika ƙirjinta ma yana mata matuƙar ciwo. Ɗakin ta bi da kallo ta ga lafiyayyen ɗaki ne. Ta limshe ido tana jin azabar ciwon kai da ƙirjinta yana ƙaruwa. Dafa bango ta fara yi a hankali ta tashi zaune. Sai ta hango Ahmad a gefenta a yashe baya ko numfashi. Gabanta ne ya buga nan take komai ya dawo mata. Ta rarrafa kansa ta girgiza shi, jikinta na rawa. Hawaye na gangaro mata. Ko alamar rai bata gani a tare da shi ba. A ruɗe ta rarrafa gurin ƙaramin firij ɗin da ke ɗakin ta buɗe, bata ga ruwa a ciki ba. Hasali ma ko aiki baya yi. Ta miƙe jiri na ɗibarta ta faɗa mataccen banɗakin da ke ɗakin. Da ƙyar ta samo ruwa. Da alama ma sun daɗe don har sun fara canja kala, amma bata damu ba. Ta ɗebo ta zuba masa a fuska. San babu alamun zai motsa, ta ƙara zuba masa amma bai motsa ba. Jikinta ne ya saki ta zube a gabansa tare da rungumo kansa. Ta fashe da wani irin kuka mai ciwo wanda bata taɓa yin irinsa ba a rayuwarta, saboda har cikin tsakiyar ranta take jin son sa a yanzu. Kuka take yi kamar ranta zai fita har tana shaƙewa. A hankali ta ji ya motsa kansa yana ƙoƙarin ɗago kansa amma ya kasa. Dare farin ciki da kuka ne suka zo mata lokaci ɗaya. Ta ɗago ta kalle shi, hawayen jajayen idanuwanta na tsananta gudu, murya a dashi ta ce, "Ahmad, please don't leave me." Limshe ido ya yi cikin azabar ciwon da yake ji, da ƙyar ya buɗe bakinsa a hankali ya ce, "Aunty Nisa, please forgive me. Sanda nake miki ne yasa idanuwa na rufewa har na aikata abubuwa da dama, don Allah ki yafe min." Cikin shashshekar kuka ta ce, "Ahmad, na yafe maka, amma please kar ka tafi ka bar ni daidai lokacin da zuciyata take tsananin buƙatar ka." Lamshe idanu yayi ya ce, "Ina miki so mai tsanani Aunty Nisa. Shi yasa ko a yanzu bana baƙin cikin mutuwa a hannunki. Sai dai baƙin ciki na zan tafi na barki cikin tarin maƙiya marasa imani irin su ai." Numfashinsa ne ya fara ƙoƙarin sarƙewa ga jinin da ya ƙara ɓallewa daga bakinsa. Tashi ta yi da sauri cikin tashin hankali tana waiwayensa, ta nufi ƙofar ɗakin ta fita neman taimako. Zaune suke suna tattaunawa cikin farin ciki, ga kayan drinks da snacks a gabansu. Habib da Aisha suna zaune a kan kujera ɗaya, duk kusan rabin jikinta a cikin nasa yake. Sai Zai da ke zaune ta ɗora ƙafafunta a kan tebur ɗin gabansu. Lilo ma ƙafarsa a kan tebur ɗin take yana busa sigarinsa tare da korawa da giya. Zai ce ta ɗauki remote ta rage volume tare da kallon ta ce, "Guys, lokaci na tafiya, mi abin da ya kamata kowa ya kama gabansa. Saboda ni da an bi tawa da tun kafin na zo nan da su zan faka motar a daji na kunna mata wuta duk su ƙone kowa ma ya huta." Murmushi Aisha ta saki tare da hararar Habib ta ce, "Wannan kwaɗayen ya ce sai ya cire kwaɗayinsa a kanta, ya muka iya?" Lilo ya saki wata 'yar iskar dariya ya ce, "Kuma ni ma sai na huta da ita bayan ya gama, saboda kyawu irin nata ban taɓa ganinsa ba. Don haka zan ɗanɗana na tabbatar ko cikin ma haka yake. Ko ma me za ku yi ai sai ku yi, ni a ƙage nake da na ga fitar numfashinta na ƙarshe bayan na gama ganin kun wulaƙanta rayuwarta kun yi mata kaca-kaca." Idonta ne ya sauka cikin na Nisa kafin ta ƙarasa maganar ta ta miƙe ba tare da wani tsoro ba. Ta nufe ta tana wani shomin murmushi. Duk yayin da ta so danne mamakinta da tsoronta kasawa ta yi. Ta fara bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Idanuwanta na kaɗawa da mummunan ɓacin rai. Sannan ta tsaida kallonta akan Zee tana jin wani ɓacin rai na shigarta. Dariya sai ta saki cikin kallon raini. Za ta yi magana Nisa ta ɗaga hannu ta yanka mata wani gigitaccen mari. Sai ga haɓo ya ɓalle mata. Ta ɗago a hassale za ta yi magana. Nisa ta kuma watsa mata wasu marukan guda biyu a tare. A tare dukkaninsu suka miƙe suna kallon yadda idanuwan Nisa ɗin suka yi jajir alamun ta kai ƙarshen fusata. Da baya-baya zai ta yi tare da rarumo katuwar kwalbar giyar Lilo ta kwaɗa wa Nisa a kai, tuni goshinta ya fashe jini ya fara zuba. Sake ɗaga fashasshiyar kwalbar ta yi ta soka daidai cikin Nisa. Daidai nan Ahmad da ya taso yana bin bango ta yi masa wani kyakkyawar soka a ciki. Ihu Nisa ta saki tare da ɗaga hannuwa ta riƙo shi lokacin da yake ƙoƙarin zubewa, amma ta ji an damƙo ta ta baya. Kuka take tana kiran sunansa tare da ƙoƙarin ƙwacewa saboda ganin ya zube a ƙasa jini na gangarowa daga jikinsa. Amma har lokacin idanuwansa ita suke kallo, bakinsa na motsawa a hankali tana iya gano sunanta yake faɗa. Hannu take miƙawa don ta kamo nasa da yake miƙo mata. Habib ne ya fara janyewa yana cewa, "Yau dai duk wata ƙwalamata sai ta ƙare a kanki."
Sannan daga baya na cinna muku wuta da ke da wannan sabon tauraron zuciyar naki. Janta yake yi da ƙarfi yana ƙoƙarin tura ta ɗaki, tana ihu tana ƙoƙarin ƙwacewa. Limshe ido Ahmad ya yi cikin azaba, sannan ya tattaro ɗan ƙaramin kuzari ya fusgo bindigar wandon Lilo da yake hangowa, ya harbi Habib. Saura kiris ya samu Nisa saboda hannunsa da ke rawar rashin ƙarfi. A kafa harbin ya samu Habib, nan ya zube a gurin asume. Miƙewa ya da ƙyar ya riƙo hannunta yana nuna su Zai da bindigar, duk da ba sosai yake gani ba, saboda har lokacin jini ne sosai yake fita daga jikinsa. Ƙofa suka nufa yana nuna musu bindigar saboda ko magana baya iya yi. Mota Nisa ta buɗe, Allah ya taimake su akwai kiya jiki, Zai bata cire ba. Nan ta shiga seat ɗin driver, Ahmad kuwa ya kalle ta a hankali ya ce, "Nisa, ki tafi, zan tare su har sai kin kai gida. Kawai abin da nake so ki sani shine Nisa, ina son ki kuma ina ƙaunar ki." Shigar bullet ɗin da wani yaron Lilo ya harbo a gefen ƙirjinsa ne ya katse maganar tasa. Nisa ta ƙulla ƙara, bata san lokacin da ƙarfi ya shige ta ba, ta fusgo shi daga ciki ya faɗo cikin motar, ta fusga da mugun gudu suka bi ta cikin gate ɗin suka bar gidan. Gudu take yi sosai tana kallon gefensa da yake kallonta da idanuwansa da ke ƙoƙarin rufewa, yana murmushi, jini na zubowa daga bakinsa. Hannunta ɗaya ta mika a hankali ta kama nasa tana hawaye, murya na rawa ta ce, "I love you too Ahmad, ina son ka har cikin raina so mai tsanani. Sannan ina roƙonka don Allah Ahmad, kar ka tafi ka bar ni, ina son ka kaji." Saukar harbi ta ji a cikin motar tasu, ta dago da sauri ta ga motar su ce tare da su Lilo, ta figi motar ta ƙara gudu. Harbin motar suke yi sosai ta ko'ina. Aisha ce ta fuske bindigar hannun Lilo ta saita kan Nisa tana cewa, "Yau sai na kauda tsinanniyar yarinyar nan." Harbawa ta yi, Ahmad ya yunƙuro da ɗan kuzarinsa ya tare bullet ɗin ya sauka a tsakiyar bayansa. Wani wahalallen nishi ya saki tare da zubewa a jikinta. Sakin motar ta yi tare da rungumoshi tana rantsa ido ta ce, "Ahmad, mu mutu tare, don Allah mu mutu tare." Daji motar ta fara gangarawa da su, wanda hakan ya fara jan hankalin motocin da ke wucewa. Suka fara tsayawa da sauri, su Lilo suka tsaya daga nesa, don kara gane su ne suka yi harbin. Wani katon rami motar ke ƙoƙarin fadawa bayan ta fara kamawa da wuta. Ahmad ya tattaro wani ƙarfi ya fara ɓamɓare ta a jikinsa tare da tura ta waje da ƙarfi ta windo. Rike hannunsa ta yi tana ihu tana kiran sunansa. Ya kalle ta a wahalce ya ce, "Ni," bai ƙarasa faɗin sunan nata ba. Santsin jinin da ke hannunsa ya sa ta subuce daga hannun nasa ta gangara gefe, kanta ya daki wani katon dutse, nan take ko ta sume. Motar ta fada tare da kamawa da wuta sosai. Ajiyar zuciya suka sauke kusan a tare ganin yadda wuta ke cin motar. Sun tabbatar da babu mai rayuwa tsakanin Nisa da kuma Ahmad. Kallon zai Aisha ta yi cikin samun wani cikakken kwanciyar hankali ta ce, "Finally, na samu dukkan abin da nake buƙata a yanzu." Cikin taya aminiyar ta farin ciki zai ta ce, "Ina taya ki murna a karo na farko tare da murnar aurenki da kaftan." Juya kan motar suka yi suka bar gurin hankalinsa a kwance. Aliyu Mamman Aliyu shine babban aminin Ahmad, yana kawowa gurin ya ga daidai lokacin da motar ke ƙoƙarin fadawa rami, ya kuma tabbatar da motar Nisa ce. Ya fito daga motarsa da sauri, amma kafin ya iso motar ta fada tare da kamawa da wuta. Amma ya ga lokacin da Nisa ta gangaro ta daki dutse. Gurin ta ya karasa da sauri ya ɗauko ta yana kallon motar har sai da ta cinye tas da wuta. Ga amininsa a ciki sai kuka yake sosai kamar wani ƙaramin yaro. Motar 'yan sanda ce tare da tasa suka ɗauko gawar Ahmad da ya ƙone ƙwarmus bayan an kashe wutar tare da Nisa da ke sume kamar gawa suka nufo cikin gari. Asibiti suka fara kai Nisa tare da barin 'yan sanda biyu suna gadinta, sannan suka nufi gidansu Ahmad da gawarsa, wanda isarsu ya yi daidai da isowar Dadi daga tafiyarsa. Ko da aka ciro gawar a gaban Dadi aka buɗe, saura kiris ya zube sai da Aliyu ya yi sauran taroshi daidai fitowar Jamal saboda jiniyar da ya ji ta shigo har cikin harabar gidan. Gabansa ne ya yi mummunar sarawa ya yi sauran dafa motar saboda mahaukacin jirin da ya ɗebe shi. Zubewa ya yi a gaban gawar tare da dafe kansa. Hawaye suka gangaro daga idanuwansa a karo na farko a rayuwarsa. Tun tashinsa bai taba ko da hawaye ba, ballantana kuka, sai yau da ya ga gawar Ahmad a gabansa. Rawa jikinsa yake yi sosai kamar ƙaramin yaro, ko magana ya kasa yi. Khadija ce ta shigo harabar gidan cikin motarta. Tun kafin ta yi fakin jikinta ya yi masifar sanyi, ganin kamar gawa a gaban su Dadi. Tana yin fakin ko ki bata tsaya cirewa ba, ta fito da sauri jikinta na rawa. Cik ta tsaya a gaban gawar tare da ƙurawa gawar ido, ta gano tabbas Ahmad ne, duk da ya ƙone sosai, amma ta gane shi ne. Hannu ta dora a kai tare da sakin kuka mai ƙarfi ta zube a ƙasa.
Inna Rabi ce ta fito da hanzari jin ihun Khadija. Ita ma wani kwakwaran salati ta saki tare da fashewa da kuka a hankali. Duk da tana cikin tsananin damuwar da ko motsi ba ta son yi saboda azabar ciwon kai da ke damunta. Haka ta miƙe. Ummi ma duk da tana cikin tsananin damuwar da ko motsi ba ta son yi saboda azabar ciwon kan da ke damunta. Haka ta miƙe jin hayaniya a harabar gidan. Gashi Inna Rabi da ta leƙa bata dawo ba. Turus ta tsaya ganin gawa, ga kuma Khadija da ke kiran sunan Ahmad ɗin tana kuka kamar ranta zai fita. Jiri mai ƙarfi ne ya ɗebe ta ta yi baya. Jamal ya daka tsalle ya tare ta. Ta rasa idanu sai ga hawaye sun ɓalle masu ƙarfi saboda son Ahmad ɗinta da wani mugun tausayinta da kewarsa da suka rufe ta lokaci guda. Nan ta fashe da wani kuka mai shiga rai tana tunano shi. Duk ya tashin hankali iyalan gidan sun shiga, don kowa kuka yake yi sosai saboda Ahmad ɗin abin son kowa ne. Har aka shirya shi aka rufe shi aka dawo ba mai iya magana. Saboda sosai mutuwarsa ta taɓa kowa na gidan, musamman Ummi da ta zabge lokaci ɗaya ga wani irin ciwo da zuciyarta ke yi mata. Har washegarin rasuwarsa Nisa bata farfaɗo ba, saboda likitoci sun tabbatar da sosai ta bugu a kai. Mamanta ce ta zo domin jinyarta saboda Inna Rabi ayyuka sun yi mata yawa, domin gidan kusan cike yake da mutane. Sai ranar da za a yi addu'ar uku ta farfado tana ihu tana kiran sunan Ahmad kamar wata zarariya. Da kira ka samu ta saurara saboda allurar da aka yi mata ta kashe jiki. Lamo ta yi jikin mami, hawaye na bin fuskarta, amma tana jin raɗaɗi da zafi a zuciyarta. Ko juyawa idanta ba za ta iya yi ba, ballantana ta motsa saboda allurar da aka yi mata. Duk iyayen da aka tsammata daga gare ta al'amarin ya wuce nan. Don sosai take zabure-zabure duk lokacin da allurar ta sake ta har sai an kuma yi mata wata. Cikin kwana ɗaya tashin hankalin su ya ninku bayan na rasuwar Ahmad saboda sabon al'amarin da ke tattare da Nisa. Kallo dai za ka yi mata ta baka matuƙar tausayi saboda yadda ta yamutse ta rame kamar wadda ta yi jinyar shekaru. Gashi kowane lokaci yanzu cikin bacci take yi saboda allurar da ake mata a kowane lokaci. Sai hakan yake ɗan taɓa ta sosai saboda wani yala-yala da ta yi ga wani haske da ta yi kamar mai wani irin ciwo. Kuka mami ke yi sosai saboda tsaf ta riga da ta hango taɓin hankali a tattare da Nisa. Ga rashin cin abinci da ciwon da ke cin kwakwalwarta sun sauya ta sosai. Doctors biyar ne suka taru suka duba results ɗin hoton kwakwalwarta suna jinjina al'amarin. Babban consultant ɗin cikinsu shine ya ɗago ya kalla Abba da Dadi, sai Jamal da ke gefensu tsaye shi ma duk ya rame ya yi wani haske. Likitan ya ɗago ya kalle su ya ce, "I'm really sorry to say, amma a iya kwarewar bincikenmu mun gano bukuwar da kanta ya yi tare da mummunan firgitar rasa wani ko tsoron wani ya sa kwakwalwarta yanzu ba za ta iya aiki daidai ba. Sai dai nan zuwa da ɗan wani lokaci idan komai ya fara raguwa daga firgicin da take ciki. Insha Allah muna saka ran komai zai dawo normal insha Allah. Yanzu dai kada a dinga takura mata sosai da tambayoyi ko kuma wani abu da zai firgita ta." Ajiyar zuciya suka sauke a tare, Abba ya yi masa godiya suka miƙe suka fito daga ofis ɗin jiki babu ƙwari. Tunda Jamal ya dawo gida ya kwanta a kujerar falonsa yake jin nauyi a ƙirjinsa. Sam ko buɗe idonsa baya sanyi saboda jan da suka yi tun ranar da komai ya faru har rasuwar Ahmad da ciwon Nisa yake ji kamar zuciyarsa za ta buga saboda komai ya ƙara shige masa duhu. Babban abin da ya fi ɗaure musu kai shine harbin bullet guda biyu da suka gani a jikin Ahmad, duk da ya ƙone amma sai da 'yan sanda suka gano. Kuma sun ɗauki hotunan guraren domin gudanar da bincike. Amma yanzu Nisa da ita ce kaɗai za ta iya faɗa masa abin da ya faru gashi ta samu taɓin hankali. Aisha ce da tun washe garin ranar rasuwar ta dawo tana kukan munafurci, wanda ko kallo bata ishe Ummi ba ma saboda gani take yi duk cikinta ne sanadin komai har Ahmad ɗinta ya rasa ransa. Fitowa ta yi daga bedroom ta zauna kusa da shi tare da ɗan kwantawa a jikinsa ta ce, "My US Navy Captain, please ka yi haƙuri ka rage damuwar nan saboda tana sa ni damuwa ni ma. Kawai tunda sun riga da sun tafi sai mu haƙura, ko babu komai ai haƙƙin kashe mana bebi ne ya fita a kan." Idanuwansa da ya buɗe ne suka yi masifar razana ta, ta miƙe tare da ja baya da sauri. Ba tare da ya ce komai ba ya mai da idanuwansa ya rufe saboda ko kallonta baya buƙatar ya ci gaba da yi, don zai iya yi mata komai akan zancen da ya daki zuciyarsa. Khadija ma sannan a hankali ciwon zuciyarta ya kwantar da ita saboda damuwar rasuwar Ahmad da ta shige ta sosai ga wani irin tausayin kanta da na Nisa da ke shigarta a kowace daƙiƙa. Ummi ma dai sauƙi sai hakurin Allah saboda sam ta kasa daina kukan rasuwar Ahmad, sai ma wata sabuwar soyayyar Nisa da ke shigarta saboda sai yanzu ta gane so na haƙiƙa Ahmad ya yi wa Nisa. Don haka yanzu a matsayin amanar Ahmad take kallon Nisa.
Ummi da kanta ta daure a daddafe ta shirya za ta je asibiti dubo Nisa. Shigowar Aisha ya yi daidai da fitowar su Ummi da mamar Khadija da ke gidan tun bayan rasuwar Ahmad ɗin bata koma ba. Khadija ce ta fito ita ma duk da ta kanjame ta zabge ga wata uwar rama saboda cewa da ke cinta. Gaida su Aisha ta yi tare da kakalo murmushi ta ce, "Ummi, fita za ku yi ne ke da ba kya jin daɗi?" A ɗage mama ta kalle ta saboda sam ta tsani matar Jamal ɗin don ita ‘yarta Khadija ta so ɗaya daga cikin ‘ya'yan umminsu aura. Amma ko yanzu sai ta tattara wannan tsinanniyar Aishar ta watsa waje, Khadijar ta samu damar zama matar Jamal sai kuɗi kamar yadda take buri. Maman Khadija hatsabibiyar mace ce da za ta iya tarwatsa gida a cikin awa ɗaya, komai taron su da haɗin kansu kuwa. Babban burinta Khadija ta auri Jamal ko Ahmad saboda dukiyarsu da sunansu ba tare da ta san ita ma Khadijar Jamal take kwaɗaitawa kanta ba tuntuni. Tsaf mama ta tsani Aisha kuma da manufar fidda ta gidan ko ta halin kaka yasa ta fasa komawa, ta ce wa yayanta a nan za ta yi zamanta don dama ba ta da aure saboda babansu Khadijan ya rage da rasuwa. Murmushin keta ta saki tare da kallon Aishar ta ce, "Asibiti za mu je dubo kishiyarki Anisa." Jirina ya kusa zubar da ita ta dafa kujera jiki na rawa cikin tashin hankalin da ya kasa ɓoyuwa ta ce, "Nisa kuma bata mutu ba?" Ummi mama ta ɗan kalla saboda ganin tambayar ta Aisha ta ɓata mata rai sai ta saki mugun murmushi ta ce, "Ban gane wannan tambayar taki ba, dama kina son a ce ta mutu ne?" Yawo ta haɗe ta fara kame-kame, mama ta saki murmushi ta bi ta wuce saboda sarai ta ga takaicin maganar Aisha a idon Ummi. Suna ficewa falon ta zube a ƙasa, zuciyarta na ta farfasa akan jin labarin rashin mutuwar Anisa. Gefe ɗaya ta ga alamar idan ta yi wasa mama za ta fi su iya tsula iskanci. Da gudu ta koma ɓangaren su ko gani ba ta yi, ta rarumo wayarta ta kira Zee tana faɗa mata. Wani wawan ashar Zee ta sako tare da durowa daga kan gadon da take kwance cikin masifa ta ce, "Dole a daren yau ba sai gobe ba mu je asibiti mu karasa ta, saboda idan ta dawo hankalinta wallahi mun gama yawo." Zane take a tsakiyar gadon ta kwantar da kanta akan kafafunta, idanuwanta ƙwarra kan ƙofa, ko kiftawa ba ta yi, sai dai san kada sun yi jajir duk ta kara zabgewa. Duk wanda ya ganta sai ya tausaya mata saboda ta canja kamar ba Nisa ba. Mami zaune take riƙe da remote tana rage esin ɗakin saboda sanyi, saboda jin da ta yi kamar jikin Nisar akwai zazzaɓi. Ummi ce a gaba sannan mama sai kuma Khadija. Gurin Nisa Ummi ta nufa ta zauna jikinta na ƙara sanyi. Hawaye na taruwa a idanta saboda fuskar Ahmad da take gani da ta kalli Nisa. Mami gaisawa ta yi da mama sannan ta amsa gaisuwar Khadija da ke rakuɓe kusa da ƙofa tana kallon yadda Nisa 'yar gayu da class ta koma. Bambancin ta da mahaukata kaɗan ne duk saboda aikin makiya. Riza idanuwa ta yi wasu hawaye masu ɗumi suka gangaro mata. Ta lamshe ido tana jin damuwar rayuwar da ta tsinci kanta a ciki wanda sai yanzu ne take tabbatar da Allah ya hana ta Jamal ne saboda wannan azabar da Nisa ke ciki ba kaddarar ta bace. Dan kila da ita din ce to da tuni Zee din tare da kashe ta. Shiru ne ya ratsa a ɗakin na ɗan wani lokaci sai ga Jamal ya shigo tare da Aisha da ta biyo shi domin ganin ɗakin da Nisa take. Kallon tuhuma mama ta watsa wa Aisha sannan ta saci kallon gefen Jamal da ke duba magungunan da doctor ya rubuta ya ce a saya. Ta yi fuskar mamaki tana faɗin, "Aisha, wai me yasa ɗazu kika yi mamaki da aka ce Nisa na raye har kina cewa ai ba zai yiwu a ce wani ya rayu a wannan wutar ba? A maganar ki sai nake ganin kamar kina tsaye abin ya faru ko?" Dukkaninsu a bazata zancen ya shige su, suka ɗora idanuwansu akan Aisha don jiran me za ta ce ita kuma. Jikinta ne ya ɗau rawa wani mugun zufa ya karyo mata, ta kalli Jamal ta ga ya kafe ta da idanuwansa ƙasa-ƙasa. Ainihin dabara ta fara kwance mata tana rawar murya ta ce, Na zo wucewa ne da na dawo daga asibiti sai na ga." Kasa ta mama ta yi da cewa, "Wow, lallai har kika iya fita ke da kika yi bari, kuma idan ban manta ba ai a ranar da aka dawo da ke ne daga asibiti. Ina fatan dai ba wata matsalar ce ta dawo miki ba har kika fita zuwa asibitin ko?" Wani yawon ta haɗiye tana neman abin cewa sai kuma ta ji maman ta sake cewa, "Kuma kin ga ƙawarkin nan Khadija kwanakin nan tana fama da rashin lafiya amma ta ki zuwa asibiti saboda tsoron shiga mutane ne da ita. Ko za ki iya faɗa min sunan asibitin da ke hanyar barin garin sai na kai ta?" Cike da bakin ciki da takaicin mamar da ya cika ta tace, "Ni ban san wani asibiti ba a bayan gari." Zaro idanuwa mama tai tace, "A'a, kuma kika ce zaki je asibiti ne kika ga hadarin a bayan gari."
Zara idanuwa ta yi saboda shaf ta manta da haka ta faɗa a farko. Ummi da Mami ta kalla ta ga kowacensu ta yi nisa cikin nazarin maganganunta. A ranta ta ce, na shiga uku, wannan tsinanniyar matar za ta kai ni ƙarshe na tona asirina da kaina. Dole ne na yi gaggawar sanar da Zai don a ɗauki mataki a kanta. Jamal kuwa ficewa ya yi daga ɗakin yana jujjuya zancen mama da yanayin da Aishan ta shiga akan tambayar da ta yi mata. Wani mugun kallo Aishan ta bi mamar da shi tana kissama irin mummunar kisan da za ta yi mata. Khadija kuwa kallon da Aishan ke wa mamarta ya taɓa zuciyarta saboda ta gane manufarsa, sai dai ba ta tunanin za ta bari su kai ga cutar da mamarta. Za ta iya takawa cin amanarsu da munafuncinsu birki, kowa ma ya huta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka.